Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Usaini Kano, shahararren malamin nan na TikTok, ya fito ya yi rantsuwa da girman Allah cewa Aisha Humaira mazinaciya ce. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya. Ga bidiyon nan yana zuwan ma a cikin wannan tasha tamu mai albarka, domin gani da ido ya kori ji. Mutane da yawa sun yi ca akan wannan malami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu, danna subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isowa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai. Ga bidiyon nan yana zuwan ma a cikin wannan tasha tamu mai albarka, domin an ce gani gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinyar Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita. Ina so ita ma ta fito ta rantse domin duniya ta alƙalanci. Wannan yaudara ce, suna nuna wa mutane cewa su nagari ne, kuma tatattun 'yan iska ne. Wallahi azim, duk uban da ya bar yarinyarsa tana yawo irin wannan yarinyar, sai Allah ya tambaye sa ranar alƙiyama. Idan wannan yarinyar sharri ne mata, ko kuma ba ta zina, mumina ce, kamila ce, na jefe ta da wannan, Allah kai gaggawar hisabi da hukunci tun a duniya a kaina. Idan kuma wannan yarinyar mazinaciya ce, tabbas ta san ɗa namiji. Ƙarya kike, ki ce ba ki san ɗa namiji ba. Ki sani duniya ce take sauraron ki. Kuna raina wa mutane hankali. Wallahi akwai wadda ita iya attachment take, ko wato ƙarin gashi ne take, ko ciko ne kawai take, amma wallahi ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba. Kin baro gidan iyayenki, ke ce yawo har wajen su Bazoum Nijar, ke ce yawo gwamnoni, 'yan siyasa, mawaƙi Rarara na yawo da ke, ku kwana a nan hotel ku nan, kuma a ce duka ba kya zina. Ke wannan ko ƙananan yara kuka samu za su yarda, ballantana duniya. Hatta Larabawa da Turawa da kuka sani sun fi kowa kyau, komai suna da shi, amma wallahi suna yin ciko ɗin nan da matanmu ko yaranmu suke yi. Ki fito kina fariya wai kin fi yaran da kika yi magana a kansu komai, a kan me za ki musu hassada? Kin ga lokacin da kika zo kika tallata mana Gawuna, mutane marasa daraja, mun yi fata-fata da ke, aka san ki, har aka dake ki a filin zaɓe. Shi ne kin ga yanzu an daina yayin ki, sai kika dawo kika ƙara tsokano su. To gwanda su ciko suke, kuma cikon mu maza ko mafi yawa daga cikinmu maza su suke son cikon. To me ake, ai duniya ta zama artificial. Ba muna magana ba ne a kan masdarin haramcinsa a addini ba, yadda zamanin ya tafi yanzu mafi yawa mazan ne suke son haka, su suke so a yi haka, kuma dole su yi haka, kuma wata iya wannan cikon take, banda shi ba ta wani laifi, wallahi ba ta san ɗa namiji ba. Amma ke na ce wallahi kin san ɗa namiji. Kuma idan kin ce ƙarya ne, ki fito ke ma ki rantsuwa. Wannan shi ne kawai. Kuna yaudarar al'umma, iyayenki sun sake ki ba kwaɓa, to akwai ranar alƙiyama, akwai ranar nadama. Larabawa ma suna yin artificial ɗin nan ciko, yanzu duniya gaba ɗaya haka take. Wata iya abin da take kenan na wannan laifin. Amma kin fito da niyyar ki ci mutuncinsu, in wa'azi ne, ai duk malamai sun gama. Kawai kina so ne a dinga zancen ki. Gashi kina samun kuɗin ma na iskancin da yake bin 'yan siyasa, amma ba sa ansar ki, ba gayu, ba ma ki kalan masu kuɗin ba. Da ƙurmusheshen goshinki kamar namiji, wallahi yanzu muka fara tun da kika soki Abba Gida Gida. Yanzu muka fara taɓa ki.